Lallai abin farin ciki ne a irin wannan lokaci da ruɗu na zamani ya yawa, matasa suka shagala da abubuwa na duniya, harkar ƙwallo, harkar wasanni, a samu irin wannan taujihi. Taujihi ne wanda yake mai kyau. Malam Nasir, Ubangiji subhanahu wata'ala ya saka da alkhairi, ya saka a mizani. Samu matasa su ba da lokacinsu, su zo ba don komai ba sai don jin abin da zai zame musu wani abu wanda yake mai kyau a rayuwa. Wannan yana nuna insha Allahu ta'ala al'umma tana da mustaqbal, wato zuwa gaba za a samu kyakkyawan al'umma. Domin yau matasan yau su ne manyan gobe, su ne kuma dattijai na gobe. Ubangiji subhanahu wata'ala ya dafa mana gaba ɗaya. A maudu'in da aka bani wanda za mu tattauna tare da ku, ‘yan uwana matasa, ni ma matashi ne ko? ‘Yan uwana matasa, abubuwa guda uku aka bayar. Abu na farko, dogaro da kai, dabarun nema da kuma tattalin dukiya. Don haka ni ma na raba wannan maudu'i uku. Abu na farko, dogaro da kai. Abu na biyu, dabarun nema, neman na kanka. Abu na uku, tattalin abin da aka samu, shine tattalin me? Dukiya. Abu na farko da za mu fara tattaunawa a kai shine dogaro da kai. Amma kafin nan, yadda Malam Nasir ya ce sai an gama za a tattauna, amma ni zan fara tattaunawa tun daga farko. Gaba ɗayan mu nan 'yan adam ne ko? Akwai wanda ba ɗan adam ba? Malam Nasir, ko abun nan, ko hall ɗin naka akwai mutanen ɓoye suna? Dukan mu 'yan adam ne ko? To wane ne zai gaya mun abubuwa nawa ne suka samar da ɗan adam? Kai ɗan adam abu biyu ne, da meye da meye ɗan adam? Na'am. Allahu akbar. Ruhi da me? To bari in baka kyauta. Ruhi da me? Gangan jiki su ne ɗan adam. Da haka in aka rasa gangan jiki ba ruhi, in aka rasa kuma ruhi me? Gangan jiki ba zai yi amfani ba. To ruhi wanda shi daga sama yake, Ubangiji subhanahu wata'ala ya sauko da ruhin ɗan adam ne daga sama, kamar yadda Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce wa idh qala rabbuka lil mala'ikati inni khaliqun basharan min salsalin min hama'in masnun. Ubangiji ya ce wa mala'iku zan halarci ɗan adam daga taɓo wanda yake baƙi, wanda ya canza. Sai ce fa idza sawaituhu wa nafakhtu fihi min ruhi, idan na daidaita shi na kuma busa masa ruhi na tufaqa'u lahu sajidin. Wato ruhi Ubangiji subhanahu wata'ala ya jingina shi zuwa gare shi. Sai malamai suka ce mubda'uha minas sama, na haka daga sama yake. To sai ya zamo shi abincin ruhi gaba ɗaya abubuwa ne na sama. Sallah daga ina ta zo? Azumi daga ina ya zo? Sadaka daga ina ta zo? Zikiri daga ina ya zo? Dukkan suna da alaƙa da sama. Sai kuma jiki. Shi kuma jiki Allah ya halicce shi ne daga taɓo ko? Walaqad khalaqnal insana min sulalatin min tin. Ubangiji subhanahu wataala ya ce lallai mun halicci ɗan adam daga pure at-tin al-khalis, shine sulalatun min tin, wato taɓo wanda yake zalla. Sai ya zamo daga ƙasa aka halicce shi, kuma sai Allah ya sa abincin jiki kuma daga ina yake? Daga ƙasa yake. Na haka abinci, ruwa, tufafi, kuma gurin zama ma a ina yake? Gurin zama shi ma a ƙasa yake. Da haka ɗan adam yana buƙatar abubuwa biyu domin rayuwarsa. Yana buƙatar ruhi, yana buƙatar me? Jiki. Idan jiki ya lalace, in aka yi hatsari, in jiki ya tarwatse, sai ruhi ya me? Ya fita. To haka nan kuma ko jikinsa lafiya ƙalau, in ruhi ya fita, mutum akwai mutum? Babu, ya zama gangar jiki. An gane? To da haka abincin ruhi Na san an yi taimako magana a kansa. To yanzu mu za mu yi magana ne akan abincin jiki. Abin da jiki yake buƙata ya ci gaba da rayuwa shine abinci da abin sha da kuma tufafi. Waɗannan kuma ba a samun su sai ta hanyar nema. Sai ta hanyar me? Nema. Neman nan in kana ƙarami iyayenka za su dinga nemowa suna baka. Amma a lokacin da kake tasowa kake girma, to ya kamata a ce kai ma ka ci gaba da dogaro da kanka wajen raye me? Raye gangar jikin nan. Ubangiji subhanahu wataala wa ma khalaqtu, ya halicce mu ne don bauta, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. To kuma ƙarfin ibadan nan ba za a same ta ba sai an ci me? Sai an ci abinci, sai an samu kuzarin kuma baya samuwa sai ta cin abinci. Don haka malamai suna cewa muna cin abinci ne don mu rayu, ba muna rayuwa don mu ci abinci ba. Idan kun fahimta, abin da yasa muke neman abinci, muna ci ne don mu rayu, bautata wa Allah, mu samu ƙarfin ibada. Amma in ya zamanto cewa mu muna ci ne don mu rayu, don haka komai mutum sai yayi, da kai masa magana sai ce ma ai neman abinci nake yi, baya bambancewa haramun da me, baya bambancewa abin da yake haramun da abin da yake halal. Don haka lokacin da ya zamo dole sai ɗan adam ya dogara da kansa gurin neman na kansa, sai Ubangiji subhanahu wataala sai ya haɗa mana umarni guda biyu. Wabtaghi fi ma ataka Allahu ad-dar al-akhirah wa la tansa nasibaka min ad-dunya wa ahsin kama ahsana Allahu ilayk. Wato ka nemi da abin da Allah ya baka na ruhi da gangar jiki lahira, amma wala tansa nasibaka min ad-dunya, kada ka manta rabanka na duniya. A wani hadisin Annabi Muhammad in ya tashi addu'a sai ya ce Allahumma aslih li dunyaya allati fiha ma'ashi, ya Allah ka gyara mun duniyata wadda rayuwata take ciki, waslih li akhirati allati fiha ma'adi, da kuma gyara mun lahirata wadda ita ce makomata. Kaga a lokaci ɗaya ana so mutum ya haɗa me biyu, neman lahira da kuma neman me duniya. Da haka Ubangiji subhanahu wataala ya umarci bayinsa da su dage su jajirce wurin neman arziki, wurin neman me, neman na kansu. Kar ka zama rago, ya zamanto cewa rayuwarka ka dogara da kanka, kada ka zamo kallon ala maulahu, kar ka zamo kawai kai sai dai a ɗauko a ɗauko a baka. Ubangiji subhanahu wataala ya ce huwa alladhi ja'ala lakum al-arda zalulan famshu fi manakibiha wa kulu min rizqihi wa ilayhi an-nushur. Ubangiji subhanahu wataala shine wanda ya sanya muku ƙasa, da tana aka sakhare muku ita, ga duwatsu ga ƙasa a shimfiɗe, in kai nan kai nan ka tafi Lokoja ka gangara har Lagos, in kai nan ka tafi Kaduna har Kano har ka shiga ina Nijar, in gabas kai har ka je Maiduguri ka tafi har zuwa Sudan. Sai Allah ya ce wa kulu min rizqihi. Imam Ibn Kathir ƙarƙashin tafsirin wannan ayar sai ya ce fasafiru haisu shi'tum min aqtariha, ma'anar famshu fi manakibiha, ku tafi inda kuke so a doron ƙasa, wa taraddadu fi aqalimiha, ku ta yawo a lungunan ƙasa, wa arja'iha, da gurarenta, fi anwa'il makasib wa tijarat, wurin ƙoƙarin nema da kasuwanci. Sai ya ce wali hadha qala wa kulu min rizqihi, sai ya ce to ku ci daga me? Daga arzikinta. Duk lokacin da abubuwa suka caskare, wannan Hausa Kano ce, wato abubuwa suka tsaya, to sai kai tunani, in ta kama ka tattara kayanka ma ka bar Suleja, sai ka me? Sai ka tattara kayanka ka bar Suleja ka tafi me? Ka tafi nema. Allah ya ce huwa allazi ja'ala lakum al-arda zalulan famshu fi manakibiha wa kulu min rizqi. Ai ni yanzu ga na a Suleja, amma ai ni ba dan asalin Suleja ba ne ba ko? Me ya kawo ni Malam Nasir? Fa kulu min rizqi, nema shine ya kawo ni, hai Allah ya zo da ni a nan. Akwai wani kuma haka Allah yake raba arziki, wani kuma ya tashi daga nan ya tafi Kano, wani ya tashi daga nan ya koma Mina, wani ya tashi daga Suleja ya koma Kwantagora, wani dan Kwantagora shi kuma ya dawo ina? Suleja. Haka Allah ke rarraba mutane gurin neman arziki. Na haka farkon abin da zaka fara sakawa ka'ida gurin dogaro da kai, Shine in Allah ya rubuta arzikinka ba inda kake zaune ba ko a inda aka haife ka yake, zaka bi shi ko ina da ina. An gane? Shari'ar musulunci cikin littafin Allah da sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam sun kwadaitar sosai gurin neman na kai, gurin dogaro da kai. Can a cikin suratul Juma'a, bayan an gama karanta aya ayyuhal ladina amanu idza nudiya lis-salati min yawmil jum'ati fas'au ila dhikrillah wa dharul bay, har can ƙarshe sai Allah ya ce fa idza qudiyatus salah, idan aka gama sallah to fantashiru fil ard wabtaghu min fadlillah. Ana gama sallah to kowa ya fantsama ya ci gaba da nema daga me? Daga falala Allah. Dama ai juma'a ce, ka baro gurin aikinka, ka baro kasuwarka, ka baro shagonka, ka baro makaranta, ka zo. To yanzu an gama juma'a, kowa ya koma ya ci gaba da nema daga me? Ya ci gaba da nema daga falalar Ubangiji. Wadhkurullaha kathiran la'allakum tuflihun. Imam Sa'idi ya ce ai li talabil makasib wat tijarat, kowa ya fantsama tafi neman aiki, a tafi kasuwa. Abi Hatim ya ce akwai wani sahabi da ake cewa Irak dan Malik, Allah ya ƙara masa yadda. Haka ana gama sallar juma'a sai ya tsaya a bakin masallaci, sai ya ce Allahumma ajabtu da'watak, ya Ubangiji na amsa kiranka, wa sallaitu faridatak, na sallaci farillaka, wa intashartu kama amartani, kuma na fantsama nema kamar yadda ka umarce ni, farzuqni min fadlik, ya Allah ka azurta ni daga falalarka, wa anta khairur raziqin, kai mafi alkhairin masu me. Wato an gama juma'a sai ya tsaya a bakin masallaci, sai ya faɗi wannan, ya Allah na amsa kiranka na juma'a, sannan kuma na yi sallar farilla, kuma na tafi nema kamar yadda ka umarce ni, ya Allah ka azurta ni daga falalarka. Waɗannan ayoyi da muka kawo guda biyu, in ka riƙe su duka ayoyi ne da suke kwaɗaitar da kai a matsayinka na mumuni wurin dogaro da kai da kuma neman na kansa. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shi ma ya kasance yana kwaɗaitarwa sosai gurin mutum ya tsaya da ƙafarsa, gurin mutum ya tsaya da ƙafarsa, gurin mutum ya dage, ya dage gurin neman na kansa da usulubi daban-daban, wanda insha Allah ta'ala za mu kawo wasu daga ciki. A matsayinka na matashi, abin kunya ne a ce za ka je ƙofar gidan wani ka ƙwanƙwasa masa ƙofa wai kana roƙonsa. Me yasa ba za ka tashi ka nemi naka ba? Allahn da ya bashi, kai in ka nema zai hana ka ne? Allahn da ya buɗa masa, kai ma in ka nema a matsayinka na matashi, Ubangiji subhanahu wata'ala shi yake bayarwa daga falalarsa, kuma ƙofarsa tana me? Tana buɗe. Naka in ka tashi, Ubangiji subhanahu wata'ala zai dafa maka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la an ya'khudha ahadukum hablahu, ɗayanku ya ɗauki igiya, fa ya'ti bi huzmati al-hatab ala dhahri, ya je yayi sassako itace ya ɗauko a bayansa, fa yakuffu Allahu biha wajhahu, Allah ya tsare masa mutuncinsa da wannan sana'ar. Khairul lahu min an yas'ala an-nas, wallahi ya fi masa alkhairi da ya roƙi mutane, a atauhu aw mana'uhu, ko su bashi ko su bi ko su hana shi. A cikin nan akwai wanda yake sana'a itace? Babu. To shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya buga misali da ita, ka gane ita ce ƙaramar sana'a. Wato madadin ka dinga roƙon mutane ko ka shiga gaba da mutane cewa to yayana ne, to me amfanin arzikinsa, baya bani, matarsa kawai yake wa da 'ya'yansa. Ya ganka kana tsallakawa daji, kana zuwa kana yi itace kana siyarwa, da kansa zai taimaka maka. Sau da yawa madadin ka nemi taimakon ɗan uwanka akan buƙatarka, ka sai mun waya, madadin ka je ka ce wa yayanka ka sai mun waya, ko abokin wanka ka sai mun waya, a'a, Gwanda ka je ka ce masa ina so in fara sana'a kaza, ka bani me? Ka bani jari. Zai fi masa sauƙi akan me? Akan ka roƙe shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ba mu misali na wannan abin da nake magana a kansa a aikace. Wata rana Anas ɗan Malik ya ce wani daga cikin mutanen Madina ya zo ya ce, ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a fi baitika shay, mai wani ya zo ke roƙon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya ce masa a fi baitika shay'un, wato ya zo yana roƙonsa, ya zo yake masa maula, na tashi a gida irin yadda ake yanzu ko a ga mutum da safa a ƙofar gidanka, ce ma wallahi mun tashi a gidan babu komai. Sai wani daga cikin mutanen Madina sai ya zo yake wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama irin wannan roƙon. Sai manzon Allah sai ya ce masa a fi baitika shay'un, gidanka babu komai? Sai mutumin ya ce bala, ya ce eh akwai, hilsun nalbasuhu nalbasu ba'dahu wa nabsutu ba'dahu, wato muna da 'yan barguna a gida, wasu muna sawa a jikinmu, wasu kuma muna yin shimfiɗa da su. Wa qa'bun nashrabu fihi min alma, sai 'yan kofuna da muke shan ruwa da su. In ji wa? In ji mutumin da yake me? Yake me? Yake roƙo. Sai manzo Allah ya ce itini bihima, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce je ka kawo musu. Da me da me? Da bargon da me? Kofuna. Da ya kawo, manzo sallam sai ya karɓa, sai ya daga, sai ya ce waye zai sai wannan kayan shiwa? Shi wannan mutum. Sai wani mutum ya ce ni zan siya dirhami ɗaya. Manzo sallam sai ƙara ɗagawa, sai ya ce wane ne zai ƙara? Sai wani ya ce ni zan siya dirhami 2. An gane? Manzon Allah sallam sai ya karɓa. Da ya karɓa sai ya bashi, sai ya ce dirhami ɗaya ka je ka sai wa iyalanka abinci. Kaga wannan na me? Na emergency, tunda gida babu me? Abinci. Sannan dirhami ɗayan sai ya ce ka je ka sai gatari da wannan me? Dirhamin guda ɗaya. Sannan manzon Allah sallam ya ce masa ka je ka ci gaba da yin itace kana siyarwa, kar in ƙara ganinka sai bayan kwana 15. Sai bayan kwana nawa? 15. Da haka sai wannan mutumin ya je yake itace, ya itace ya zo ya siyar, ya itace ya zo ya siyar, ya itace ya zo ya siyar, har ya samu dirhami 10. An gane? Kun ga me? Dirhaminsa 2 ya dawo ko na kayan gidansa. Na haka ya je ya sake siyowa kayan gidansa, sannan kuma ya samu wadataccen kuɗi da ya ci gaba da siyan kayan abinci. Sannan ya dawo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa ya Rasulullah, na je na ci gaba da itace kuma har na tara dirhami 10. Dirhami 10 nan na ci gaba da siyan abinci a gida, sannan kuma na sai waɗannan kayayyakin da aka siyar. Sai manzon Allah ya ce masa hadha khairul laka, kaga wannan da na nuna maka to wallahi shi yafi maka alkhairi. An taji almas'alata an taji almas'alatu nuqtatan fi wajhika yawm alqiyama, wannan shi yafi maka alkhairi akan ranar tashin alqiyama fuskar ka ta zo da tabo saboda maula. Sai ya ce almas'alata la tuslihu illa li thalathin, roƙo bara maula ba ta halatta sai ga mutane guda uku. Lidhi faqrin mudqi'in, ga wanda baƙin talauci ya kama, lidhi ghurmin mufdi'in, ko wanda bashi na fitar hankali ya danne shi, aw lidhi damin muji'in, ko kuma ga wanda jini ya fadawa zai biya diya. Manzon Allah sallam ya hana shi maula. Dama ya zo a cikin hadisai, a hadisin ina ji Qubaisa ne ko Malam Nasir, cewa mas'ala ba ta halatta sai ga ɗaya daga cikin mutanen guda uku, wato wanda baƙin talauci ya kama har mutane masu hankali guda biyu za su ce lallai wane ya shiga cikin rashi, sai na biyu wanda bashi ya danne, sai na uku wanda kuma jini ya hau kai. Manzo sallam ya ce Bayan wannan to mas'ala ba ta halatta ga wani. Sannan kuma wanda ya mai da kansa harkar maula da roƙo, to zai tashi ranar tashin alƙiyama fuskarsa da dabbara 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 dabbara. A wani hadisin ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda yake roƙon mutane takassuban dan tara abun duniya, to ranar tashin alƙiyama ya sani garwashi yake roƙo, da haka ya roƙa da yawa ko kuma ya roƙa me, ko ya roƙa ɗan kaɗan. Akwai darasi sosai a cikin wannan hadisin da wannan kissa. Kissa ba ana jinta ba ne kawai ta wuce, a ana jinta dan a ɗauki wani darasi a ciki. Kaga idan kana da ɗan wani abu da zaka siyar ka biya wa kanka buƙata, akwai buƙatar sai ka yi maula? Akwai buƙatar sai ka tambaya? Yanzu bari in dawo kanku. Da yawan ku kuna da waya ko? Ko ba ku da waya? Akwai ko? Kuma na san da yawan ku da wahala a ce wayar wani bata gaza 50,000 ba ko? Eh? A cikin ku wane ne yake sakandare? Sakandare, ka daga, wa yake sakandare? Ka daga hannu? Mu ƙyale. Wa yake higher institution? Wa yake diploma? A mai NCE kake? Jami'a kake? Kana da waya? Ta kai nawa? Ta kai nawa misali? 80. Nawa ne kuɗin makarantarka? Ɗari, ɗari da. Ka taɓa biya wa kanka? Amma wayar kai ka siya da kuɗinka ai. Sai ma akai. To kai ka tsira. Ka kuɓuta daga tarko nan. Sau da yawa za ku ga, bari in sako ƙasa sosai. Yaro matashi yana da wayar 20,000. Amma kuma wayar 20,000 ɗin na fashe siya da me? Da kuɗinsa. Amma yana jiran babansa sai ya biya mai 3,000 kuɗin me? Islamiyya. Idan babansa bai biya mai kuɗin islamiyyan nan ba me? Ba zai je ba. Akwai wani yaro na a kasuwa, kuma ɗan uwana. Yaro na ne. Muna tafiya da shi a mota, sai ya ce min ya samu admission a Abuja University, amma yana tunanin ba zai yi karatun ba. Sai na ce, saboda me ba za ka yi karatu ba? Sai ya ce yana tunanin mahaifinsa ba zai iya biya masa kuɗin wannan karatun ba. An gane? Wato mahaifinsa ba zai iya me? Biya masa kuɗin registration ba. Sai na ce masa nawa ne a lokacin? Sai ce min kuɗin registration ɗin nan ya kai 30,000. Sai na ce ai na ji ka sai waya sati 2 da suka wuce. Ce nawa ka siya? Ya ce 40,000 ya sai waya. Lokacin waya ba ta yi tsada ba. Irin wannan Tecno Pop ɗin nan sabuwa a kwali. Sai na ce ya aka yi ka sai wayar? Sai ya ce ai tara kuɗi na dinga yi har na sai me? Waya. Sai na ce to kai yanzu za ka tara 40,000 a hankali ka sai waya, sannan kuma ba za ka iya tara 30,000 ka biya wa kanka kuɗin makaranta ba? Kana jira sai mahaifinka ya biya ma? An gane? Kun gane abin da nake nufi? Kun ga shi a mentalitinsa buƙatar waya buƙatarsa ce, buƙatar karatu kuma ta waye? To matasa ya kamata mu koyi me? Mu koyi dogaro da me? Mu koyi dogaro da kanmu. A duniya wane ne fi kowa matsayi a duniya? A cikin mutane suwa suka fi kowa matsayi? Na'am, annabawa. Annabawa su suka fi kowa matsayi. Na haka jijjiji da kanka da fankamarka da birnancinka da abin da kake ji da shi da abin duka baka kai matsayin annabawa ba. Amma annabawan Allah, Ubangiji subhanahu wata'ala ya ba mu labarin su, wasu kuma an ba mu labarin su a cikin sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam.
Dukkan su masu ƙoƙarin dogaro da kansu ne, masu ƙoƙarin me? Masu ƙoƙarin nema ne. Bari mu fara da Annabi Dawud alaihi salatu wassalam. Waye zai kawo mana aya a cikin Alƙur'ani da take gaya mana sana'ar Annabi Dawud? Na'am, waye zai ba mu? Bismillah. Na'am, na'am. Jazakumullahu khair. Ya yi mun baka kyauta ko? Akwai me? Da ba shi ya faɗa ba. Dai shi ya faɗa da sai mu bashi kyauta. Da haka wannan ayar tana nuna mana cewa me sana'ar Annabi Dawud. A wata ayar Allah ya ce laqad ataina Dawuda minna fadla ya jibalu awbi ma'ahu wa tayr wa alanna lahul hadid. Wato wannan shine sana'arsa. Sai Allah ya lankwasa masa, Allah ya masa laushi da ƙarfi. A ni'mal sabighatin, wato ka ci gaba da ƙera duro silke na yaƙi, wa qaddir fi sard, ka kuma ci gaba da tunani gurin yadda zaka dinga yin silken, wa amalu saliha inni bima ta'maluna basir. Waye san sana'a ƙira? Sana'a ƙira an san maƙeri ko? Ita ƙira tana cikin manya-manyan sana'o'i ko tana cikin ƙananan sana'o'i? Tana cikin me? Tana cikin manya in an kalle ta a matsayin babba. Amma in muka kalle ta a level ɗin mu a nan Najeriya, in an ce maƙeri sana'a ce me? Sana'a ce ƙarama. Kuma ya zo a hadisin Miqdam radiyallahu an daga Annabi Muhammad yake cewa ma akala ahadun ta'aman qad khairun min an ya'kula min amali yadi. Wato wani ɗan adam bai taɓa cin wani abinci wanda ya fi masa alkhairi fiye da abin da ya da hannunsa ba. Wa inna nabiyallahi Dawud alaihi salam kana ya'kulu min amali yadihi. Annabi Dawud alaihi salatu wassalam yana ci ne daga aikin mai hannunsa. Na haka zai kera silke ya siyar, a ciki ya ci abinci, a ciki ya taimaka wa mutane, a ciki ya zakka. In ka koma cikin littafin tafsiri za ka ga malamai sun yi dogon bayani na irin hidimar da yake da wannan sana'ar da yake da hannunsa, yake zaunawa yake kerawa. Annabi Musa alaihi salatu wassalam shi kuma me sana'arsa? Me sana'a? Noma. To kama inda aka ce na yi noma. Ɗan kasuwa. A to kama inda aka ce ɗan kasuwa ne. Kun san labaran annabawa muna samun su ne kawai ta hanyar wahayi, ko Alƙur'ani ko sunnar Annabi Muhammad. Ala ran ka ce noma da kiwo, a kama inda aka ce na noma. Abin da ya tabbata cewa sana'arsa shine kiwo ko a ƙissarsa da Annabi Shu'aib ko qala inni uridu an unkihaka ihda ibnatayya hataini ala an ta'jurani samaniya hijajin fa in amtatta asharan fa min indik wa ma uridu an ashqa alayk. Allah Ubangiji subhanahu wata'ala ba mu labari cewa annabin Allah Annabi Shu'aib ya masa alƙawarin cewa zai aura masa ɗaya daga cikin ‘'ya'yansa, amma sharaɗin auren shine zai masa aiki kiwo na shekara 8, kuma in ya cika shekara 10 wannan shi yayi niyya. Ya ce wa ma uridu an ashqa alayka satajiduni insha Allah min as-salihin. Wato a ƙarshe dai ana nuna mana cewa Annabi Musa ya yi sana'a ta me? Kiwo. Annabi Zakariya alaihi salatu wassalam, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ba mu labari ya ce kafinta ne. Ya ce kana Zakariya najjaran, Annabi Zakariya kafinta ne. An gane? Na haka sana'ar kafintanci tana da me? Tana da asali. Sannan kuma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shi kuma me sana'arsa? Kasuwanci. Bayan nan fa kiwo, ya yi kiwo, ya yi kasuwanci. Akwai safar awwal ila Sham ko a cikin sira, akwai safar Husaini ila Sham. Sannan kuma ya faɗa a cikin hadisi ya ce ma ba'asa Allahu nabiyyan illa ra'al ghanam.
Ubangiji subhanahu wata'ala bai taɓa aiko da wani annabi ba face yayi kiwon dabbobi. Faqala ashabihi, sahabbansa suka ce, wa anta, har kai ya manzon Allah? Sai ce na'am, kuntu ar'aha ala qararit li ahli Makka. Na kasance ina yin kiwon dabbobi akan 'yan kuɗi da mutanen Makka suke bani. Gani? Babu wani annabi face yayi me? Kiwon dabbobi. Babu wani annabin Allah face yayi me? Kiwon dabbobi. Akwai hikimomi a gurin kasancewar annabawa makiyaya. Hikima guda biyu, waye zai ba musu? Zan ba da kyauta, amma da sharaɗin gaba ɗaya biyun za a gaya mu. Na'am. Haƙuri, aha. Haƙuri, aha, mu je zuwa. Sai me? Juriya. Ai dai yana cikin haƙuri. Guda ɗaya, aha. Haƙuri. To ai wacce malamar can ta riga ka ta sabaka biha Ukasha. Saura guda ɗaya nake nema. Aha. Sanin muhimmancin rai. Duk dai na wancan malamin ne. Aha. Gogewa da rayuwa duk yana cikin na wancan malamar. Aha. Amana yana cikin duka wancan malamar ta faɗa. Hikima ce guda biyu. Na'am. Neman na kai. Neman na kai. Baka ba da amsar bai da kai nake so. Na'am. Na'am. Jajircewa yana cikin na uwaki. Na'am. Haƙuri da gaskiya ai dai yana cikin wannan ɗaya kuke ta maimaitawa. Wato dogaro da kai. Akwai abin da nake so ku faɗa wanda tunanin ku bai kai ba. Na'am. Neman abin da za ku kula da gida. Dabbar, a'a. Akwai inda nake so ku je. Neman halal, a'a. Kiwon dabbobin duk ɗaya ne. Wato abubuwa ne guda biyu wanda malamai suka fi kawowa shi ne wannan. Wato babu wani annabi face ya yi kiwon dabbobi saboda ai training ɗinsa gurin haƙuri da mutane da haƙuri da dabbobi a cikinsu, halayensu daban-daban. Akwai masu taurin kai, akwai masu sauƙin kai, akwai masu faɗa, akwai kaza, akwai kaza, akwai amana a ciki, wanda duk wannan in mutum ya iya wannan, ya iya tafi da dabbobi, to zai iya tafiyar da al'umma. Wanda ba ku kawo ba shine a cikin nan akwai wanda yake kiwon dabbobi a nan? Babu. Sannan misali yanzu da za ku ga wani ya shigo da sanda nan, alamar makiyayi ne, wani irin kallo za ku yi masa? Kallon me? Kallon ɗan ƙauye. To wannan shine darasin da ke cikin annabawa su kiwon dabbobi. Duk duniya ba wanda ya kai su matsayi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine yafi kowa matsayi a cikin su. Ana sayyidu walad bani adam wala fakhr. Allah sallam ya ce ni ne shugaban dukkan wani dan adam, ba alfahari ba. Amma kuma sai aka dawo da shi a kiwon dabbobin ƙarshen wanda aka raina a cikin me? Al'umma. Abin da ake nuna maka shine kada ka raina ƙaramar sana'a. Kada ka raina me? Kada ka raina ƙaramar sana'a. Kada ka ce ni yanzu in tashi a Suleja sannan wai a gani da sanda ina bin awaki. Wato kada ka rena me? Kada ka rena sana'a ko yaya take. Ko yaya take ana nuna ma ka dage ka nemi me? Ka dage ka nemi na kanka. An gane? Ka dage ka nemi me? Na kanka, kada ka rena ƙaramar sana'a. Wannan shine fa'idoji guda biyu. Fa'ida na farko, yi musu training da haƙuri. Na biyu kuma nuna wa al'umma cewa to fa mutanen nan babu wanda ya kai su matsayi, amma kuma ga su nan. Idan mun koma rayuwar sahabban Annabi Muhammad, yanzu mun yi bayani akan yadda Allah ya umarni da a dogaro da kai. Mun yi bayanin yadda Ubangiji subhanahu wataala Yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarni a me? A dogaro da kai, da kuma yadda annabawan Allah suka zama masu dogaro da kai. Bari mu ji sahabbai. Ƙissa ce za mu bayar ta Abdurrahman dan Auf, Allah ya ƙara masa yadda. Lokacin da sahabbai suka yi hijira zuwa Madina, sun baro dukiyoyinsu a Makka, sun baro iyalansu a me? A Makka. Suka dawo Madina ba su zo da komai ba. Da haka Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam sai ya ɗauki kowanne mutum ɗaya a cikin mutanen da suka yi hijira, sai ya yi mu'akhati, an gane? Sai ya haɗa shi da wani daga cikin mutanen Madina, ya ce wane kai ne ɗan uwan wane, wane je ka kula da wane. Kaga abu na farko zai nuna mai yadda rayuwar garin take, zai taimaka masa abin da ba shi da shi, za a samu sauƙin rayuwa. To sai manzon Allah sallam sai ya haɗa Abdurrahman dan Auf da wani sahabi da ake cewa Sa'ad ibn Rabi. Shi kuma Sa'ad ibn Rabi ya kasance mai kuɗi ne, sai ya ce masa inni aktharul amwa ansari malan. Ya ce Abdurrahman dan Auf, ni da kake gani na fi kowa kuɗi a cikin mutanen Madina. Fa aqsimu laka nisfu mali, zan raba dukiyata biyu in baka. Wanzur ayyi zawjati hawaita nazaltu laka anha, kuma ka duba matana duk wanda kake so sai in sake ta, in ta gama idda kai ka aure ta. Dan uwantaka ta kai me? Ta kai me? Ta kai yan uwantaka. Yanzu idan abokinka da kuke zuwa da shi zance ya aure ma budurwa, za a ci gaba da magana? Na'am? Za a ci gaba da? To wani ko mata ya aura ko mata ya aura wani suke, to adawa ta shiga. Ya ce kai mata ta fa ya aura, to kana son ta me yasa ka sake ta? An gane? To amma lokacin da ya nuna masa, sai Abdurrahman ya ce la hajata li fi zalik, ya ce bana buƙatar wannan. Ya addu'a ya ce Allah ya sa maka albarka a dukiyarka da iyalanka. Me ya ce masa? Hal min suqin fihi tijara, da Allah akwai wata kasuwa da ake yin me? Kasuwanci. An gane? Kaga in wani ne ai ta faɗi ga sassa. Yanzu wannan gidansa ya raba biyu ya bani, ga motocinsa guda biyu, in zaɓa guda ɗaya. Kaga da sai ka ɗauki babbar ko? Wayoyinsa guda biyu da iPhone da Tecno, wacce za ka zaɓa? Sai ka zaɓa iPhone ko? To amma shi sai ce a'a, ya ce Allah ya sa maka albarka a cikin dukiyarka, Allah ya sa maka albarka, a nuna min hanyar kasuwa. Na haka Abdurrahman sai ya je kasuwa, ya je kasuwa sai gashi ya dawo da cikui da man shanu. Wata rana ana zaune gurin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sai ya zo da turare a cikinsa. Sai manzo Allah ya ce masa, Abdurrahman, ka yi aure ne? Sai ya ce na auri wata mata daga cikin mutanen Madina. Sai ya ce mai sadakin nawa ka bayar? Ya ce zinati nawatin min zahab, wato na ba da gwargwadon nauyin ƙwallon dabino na zinare. Sai manzo Allah ya ce masa aulim walau bi shatin, kai walima koda da me? Koda da akuya ne. An gane? Na haka abin da ake so na muku a hadisin cewa lokacin da aka zo aka ce za a raba dukiya biyu a bashi rabi, sai bai karɓa ba. An gane? Aka zo aka bujuro masa cewa ko za a bashi mata kyauta, ya ce bai karɓa ba. Sai ya ce a nuna masa me? A nuna masa kasuwa. Sai dai ci gaba da fafutuka, kuma Allah ya sa masa albarka, har ta kai ta kawo ya tara kuɗin da ya aure, har manzon Allah salawatullahi wa salamu alaihi ya ce aulin walau bishat, kai walima ko da me? Da akuya ne. Malamai suka ce ƙarancin walima shine me? Shine akuya. Karancin walima shine me? Amma wasu daga cikin malamai sun ce ba su yadda ba, saboda ai shi Abdurrahman mai kuɗi ne, shi yasa aka ce bai aulin walau bishat. To ni muhallin shahid dina shine Abdurrahman da ya nema a nuna mai kasuwa, da ya je ya riƙe wa kasuwa wuta, sai gashi yayi me? Sai gashi har yayi kuɗi. Allah ya samu dace. Waɗannan abubuwa da na kawo, nassoshi na Alƙur'ani da nassoshi na hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da kuma bayani na sana'ar annabawa Da bayani na ƙoƙarin dogaro da kai na sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Dukansu waɗannan suna yi mana ishara zuwa ga wajabci na dogaro da me? Dogaro da kai. Abu na biyu, dabarun nema. To dabarun nema wannan zan matso muku da abin kusa ne. Tunda misali yanzu muna magana na kiwon dabbobi da sahabbu da annabawa suka yi. Yanzu mu nan Suleja akwai damar kiwon dabbobi ne? Akwai inda zaka je ka kiwo a biya ka? Kaga babu. Ko? Sannan kuma an ce Annabi Dawud ya kasance maƙeri. Mai bi kai yanzu ba za ka iya me? Ba za ka iya ƙera ba. Kuma kai yanzu mai bi ba za ka iya kafintanci ba. Duk da dai akwai damar ka koya. To kai yanzu a matsayinka na matashi, wacce dabara kake gani kana da ita da za ka dogara da kanka? A matsayinka na matashi, menene za ka ke ganin za ka iya yi na sana'a yanzu wanda za ka dogara da kanka? To yanzu bari in ɗauke ku in ba ku labari na experience ɗina, wanda a kansa kuma kowa sai ya haska, sai ya ga cewa menene zai yi. Abu na farko, kamar yadda malam ya gabatar da ni, ni limamin juma'a ne. Na haka mafiya yawan ku, wasu daga cikin sun sanni ko? Sun sanni a matsayin malami ne. To wannan wani ɓangare ne na rayuwata. Wasu daga cikin ku sun san ina da makaranta, shi ma wannan wani ɓangare ne na rayuwata. Ina da makaranta private, mallakata. Aƙalla akwai malamai sun fi 30 da suke aiki a wannan makaranta. Aƙalla akwai malamai guda 30 da ni nake biyan su albashi. Wannan wani ɓangare ne na rayuwata. Akwai wani ɓangaren daban wanda da yawa ba su sani ba nan, ni ɗan kasuwa ne. Akwai wanda bai taɓa sani na a matsayin malami ba. Abin da ya sani, ɗan kasuwa ya sani, harkar kasuwanci muke yi da shi. Kuma kullum da safe na tashi daga gidana na yi wanka, na hau motata, to zan je ofis ɗina na kasuwanci. Zan zauna in ci gaba da kasuwanci har magariba in tashi. Ranar Juma'a ina zuwa in hau mumbari in yi huɗuba saboda na yi karatu, amma ba shi ne sana'ata ba. Na buɗe makaranta, ana gudanar da ɓangaren boko da ɓangaren islamiyya, alhamdulillah, ana samun ci gaba, amma wannan ba shi ne asalin sana'ata ba. Wasu sun san ni a matsayin mai gidan biredi. Duk wannan wani ɓangare ne na rayuwa wanda nake kallon shi a matsayin nasara da na samu. Aƙalla ba a kasara ba yanzu, maybe akwai mutane da suka kai kusan 50 da suke aiki a ƙarƙashina, suke rayuwa. To bari in haska muku, kai a matsayinka na matashi, maybe daga cikin rayuwar da na yi, za ka fahimci wani abu wanda za ka ɗauka. Lokacin da na dawo daga karatu, na yi karatu a Sudan. Mahaifina ya tura ni na yi karatu a Sudan. Karatun da na yi a Sudan, diploma ne da advanced diploma. Na yi karatu a ma'ahad, na yi karatu a tsangaya da karatun Alƙur'ani, na yi karatu a Ma'ahad al-Ali lidirasat al-Islamiyya, na yi karatu a ma'ahad kala-kala. Duk wannan ba shi nake so in ba ku labari ba. Lokacin da na dawo Najeriya, na dawo 2004 ƙarshe, a lokacin shekara ta 20. Waye ɗan shekara 20 a nan? Shekara ka 20 ko? Sanda na dawo daga Sudan ina kamar kai, shekara ta 20. Ni ɗan Kano ne. Da na dawo Kano sai na tarar da mahaifina akwai nauye-nauye a kansa da yawa. Kuma a lokacin ban yi digiri ba, ina buƙatar in yi me? In yi digiri. Ban yi digiri ba a Sudan. Ko in koma Sudan in yi digiri, ko kuma in yi digiri a Najeriya. Mahaifina nauye-nauye sun masa yawa, da a lokacin nake ganin in na ci gaba da ɗora masa nauyi na ban yi masa me? Ban yi masa adalci ba. Ina da ƙanne aƙalla a lokacin sun kai 20 da zuwa 30. To sai na ga ya zan ɗauke wa mahaifina nauyin rayuwata ni. An gane? Da na dawo, tunda ni ai karatun addini ne, abin da na fara yi shine sai na fara koyarwa. Tunda babban abin da ke gabana wanda zan iya samu a lokacin shine me? Koyarwa.
Na buɗe makaranta da nake koyarwa da asuba, makarantar asuba. Ana fara karatu bayan sallah asuba, ana tashi ƙarfe 7. Ƙarfe 7 in na tashi daga makaranta, na samu wata makaranta ina koyarwa, Ihya'us Sunna, primary ce. Abinda ake biya na lokacin 4,000 a wata, naira dubu nawa. Zan je in koyar daga ƙarfe 8 zuwa 12:30. Sai kuma na samu wata makaranta haya Islamic da suke karatu da yamma, su kuma ina zuwa in koyar daga ƙarfe 2 zuwa ƙarfe nawa? 4. Sannan sai na samu gidan wani furofesa, nake zuwa nake koyar da 'ya'yansa daga ƙarfe 4 zuwa ƙarfe 6. Sai na samu gidan wani dakta, nake zuwa nake koyarwa daga sallar magariba zuwa isha. Sannan kuma in na dawo gida, akwai makaranta ta da nake koyar da 'yan layin mu, akwai akalla ɗalibai 50, zan koyar bayan sallar isha zuwa ƙarfe 10 na dare. Haka nake rayuwa. An gane? To a wannan cuku-cukun da nake duka, a wata ina samun 12,000. Dubu na 12,000. Mun gane? Wannan struggling din haka nake yi a matsayin ɗan shekara nawa? 20. A wannan struggling ɗin da nake yi, na sai form ɗin shiga jami'a. Na sai form ɗin shiga me? Jami'a. Na cike, na kare submission, sai aka bani admission. To yanzu ina da ƙalubale, tunda na fara karatun jami'a, wancan aikin zai yiwu? Zai yiwu? Ba zai yiwu ba, lokaci, saboda karatun jami'a lectures ne ake sawa. Jami'a irin ta biyu ce mai ɗalibai da yawa, wataran da safe, wataran da rana, wataran har 6 muna jami'a. Kaga aiki na na 8 zuwa 12 babu. Haka ne? Aiki na na 4 zuwa 2 zuwa 4 babu. Aiki na na 4 zuwa 6 babu, duka ya ƙare. To yanzu me zan? Sai na zauna na ce to yanzu ya kamata in ga menene zan. Sai na yi tunani. Akwai wani ƙanin babana sai ya buɗe gidan biredi. Gidan me? Biredi. Sai na ce to me zai hana in na dawo daga jami'a da yamma, tunda ina da mashin, in dinga tallan biredi da wannan me? Mashin ɗin. Na haka nakan je da yamma sai in ɗauki biredi a akwaku, sai in dinga raba masu shayi da masu me? Da masu kanti. Ba na mantawa, wasu yara a cikin BUK suke gaya wani abokina, wannan abokin naka yana da abin mamaki. Ya mutum zai je karatu a ƙasar waje, ya dawo ya ɗora akwaku a babur yana tallan biredi? An gane? Ban saurare shi ba, na ci gaba da tallan biredi na. Abokina yana karatu a jami'a Islamiyya, ya dawo ya gani ya ce, wai kai Nasir, ya kake rayuwar nan? In na yi tallan biredi na da yamma, biredin da ya rage sai in zo daidai bakin makaranta ta da nake koyarwa bayan sallar isha, sai in na buga tebur, sai in kasa biredin a gurin. Kuna ji na? Muna tafiya, ina tallan biredi, ina tallan biredi, sai na fuskanci ƙalubale a harkar biredi, cewa masu shayi suna cinyewa mai kuɗi. Da haka zan zo in raba biredi, sannan in zo karɓar kuɗi, sai ina maula, ina lobbying, sai na zo gurin mai shayi ina lallaɓa shi, ina kaza, yana jiji da kai, yana kukumbura, yana fusata, yana huci. An gane? Sannan zai bani kuɗi na. Wani ma kuɗin ba zai fita ba. Ni kuma gashi ina biyan balance a ina? A gidan biredi. Sai na ce to kai Malam Nasir, wannan ba sana'a ba ce. Ya za a yi in samu wata sana'a? Sai nake ta leƙe-leƙe, ni ɗan Kano ne, in duba in ga kaza, in duba in ga kaza, ya dace da lokaci na. Sai na rubuta waƙar Larabci. Kuna ji na? Sai na rubuta waƙar Larabci. Da na rubuta waƙar Larabci, sai nake nema a garin Kano ina ne za a buga min waƙar Larabci a kwamfuta. Lokacin ina ganin 2005, Sai aka yi min kwatance, ka je guri kaza. In na je sai a ce ai ba wanda ya iya. Sai a ce mun ka je guri kaza. In na je sai a ce min me? Ba wanda ya iya. Sai da na tafi can Sabon Gari, sai na samu mutum ɗaya, shi ne yake yin wannan typing ɗin a Kano. Kuna ji na? Sai na ce to lallai idan zan yi wannan harkar typing ɗin, to zan sami me? Zan samu sana. Zan sami me? Sana. To kai a matsayinka na matashi, ya kamata ya zamo wannan shine tunaninka. A yawon da kake a garinku kana lallekawa, kana ganin cewa menene za ka yi? An gane? In ka je gyaran waya a kasuwa, sai ka dinga dubawa a wannan gurin gyaran wayar, kai yanzu baka da sana'a, menene kai ma za ka iya yi na sana'a a nan? Wannan harkar larabcin sai na gane lallai wannan mutumin, wannan aikin da zan iya shi, to da zan sami me? Sana'a. To da Allah ya min muwafaka, sai na gane ai shi wannan mutumin ma a unguwar yake. Wata ran kawai sai na gan shi a unguwarmu, sai na ce a, sai na tsaya, sai ya ce ai nan da gidana. Ya ce to alhamdulillah, abin ya zo da sauƙi. Sai na ɗauki mahaifina da ƙanin mahaifina, sai na tafi da su gurinsa, aka yi sallama da shi, aka ce to ga ɗanmu yana so ya koyi sana'a a gurinka. Sai ya amince. Ya amince, na fara zuwa shagonsa, ina ganin yadda yake yin aiki, ina ganin yadda yake typing na Arabic. Ina ji ban yi wata 3 a gurinsa ba, da abin da nake so na fahimta. Sai na dawo unguwarmu, sai na zo sai na buɗe shago na me? Na Arabic typing. Wallahi cikin ikon Allah, da na zo na fara Arabic typing da nake yi, sai ya zamanto cewa kuma ni dama tun da ai na karanta Arabiya a Sudan, kuma unguwarmu Ɗorayi sunanta, tana kusa da jami'a, tana da kusa da Jami'ar Bayero, tana kusa da legal. Akwai ɗalibai masu karatun Arabiya wanda koyaushe ana ba su assignment, suna neman a ina ne za su yi me? Za su yi typing ɗin Larabci. Sai Allah ya sa albarka a cikin wannan sana'a. Haka na ci gaba da yi, kafin ka ce shekara ɗaya na sai kwamfuta guda biyu, na sai photocopy guda nawa? Guda biyu, na sai janareto guda biyu. Da haka idan na tafi jami'a, kafin in dawo ana min waya, yaushe za ka dawo? In ce zan tashi daga lacca ƙarfe kaza, zan zo shago na, zan samu mutum biyu, uku, huɗu suna jira. Wallahi ina jami'a da kaza nake karyawa. Kusan kaza ko? Abokan karatunmu da yawa ma'aikatan gwamnati ne masu in service, suna da albashi. Na haka yadda za a tafi cafeteria ta jami'a a zuba wa mutum abinci da kaza da zungururen lemon nan 50 cl, haka nake siya da kuɗina. Haka na biya wa kaina karatun jami'a gaba ɗaya da wannan sana'ar da nake. Mahaifina bai taɓa biya min kuɗin registration ba tunda na shiga jami'a. Kuma shekara 3 ne da ma karatun. Kafin shekara 3 a wannan shagon na kwamfuta na ci gaba da shirye-shiryen aure, yadda ina gama jami'a zan yi me? Zan yi aure. Na haɗa kayan lefe, na biya kuɗin aure, na yi kaza, na yi kaza, na yi kaza, na yi kaza. To albarkar wannan aikin bata ƙare ba, saboda wannan aikin kwamfutar da nake kuma sai Allah ya haɗa ni da mai gidana wanda ya kawo ni Abuja. Da ya zo ya ga yadda nake aiki a wannan kwamfutar, sai ya gane cewa lallai wannan zai masa me? Zai masa amfani. Haka sai ya same ni ya ce zan ɗauko ka mu dawo Abuja ka ci gaba da min aiki na Arabiya, kuma shi ɗan kasuwa ne. An gane? Shikenan sai ɗauko ni, sai na baro yara na a Kano, na dawo inda yake, na ci gaba da mai sakatare, kuma shi ɗan kasuwa ne. A zaman da muka ci gaba da yi shi, ni ma na koyi kasuwanci, ni ma na zama me? Ni ma na zama me? Na zama ɗan kasuwa. To kun san darasin da nake so in nuna muku shine, abu na farko, kada ka raina sana'a. Abu na biyu, baka san ina ne arzikin kai ke ba. Baka san ina ne me arzikin kai ke ba. Kun ga wannan sana'ar da na fara yi ta kwamfuta, ba a nan ne Allah ya rubuta cewa ina da arziki mai yawa ba, amma dalilinta sai Allah ya sa mata albarka, sai ta zame min hanyar da na taso na kama wata sana'a wadda take mai Wadda take babba, wanda ƙarƙashinta ai yanzu na ce muku ina da gidan biredi. To da aka yi da buɗe gidan biredi? Saboda wancan tallan biredin da na yi me? An gane? Wancan tallan biredin da na yi a baya ya bani experience akan me? Akan harkar biredi. Na haka kai a matsayinka na matashi a nan Suleja, sai ka duba ka gani, kana tafiya kana ganin menene Suleja take buƙata. Albashirinku, Suleja gari ne kamar Kano, akwai jama'a, akwai population. Don haka kada kanka ya kulle a matsayinka na matashi, ka ci gaba da duddubawa, kada ganin cewa a cikin sana'o'i menene za ka iya. A Suleja menene babu wanda in ka buɗe shi za ka samu me? Za ka samu abin yi. Matsalar matasa yanzu shine burinsu ta fashe. An gane? Ni burina a can sanda na taso, ya za a yi in samu abin da zan biya wa kaina kuɗin makaranta, ba zan roƙi babana ba. Buƙata ta kenan a lokacin. Yaya za a yi in dinga biya wa kaina kuɗin zuwa jami'a, ba sai na je na ce a bani kuɗin mota ba, ba sai na je na ce a bani kuɗin hand out ba, ba sai na je na ce a bani kuɗin littafi ba, ba sai na je na ce shekara ta yi baba lokacin registration ya yi ba. Shi ne damuwa ta kawai, abin da ke gabana. Amma kai yanzu matashi, damuwarka shine ta fashe, ka ɗauko mota, ka aiko ɗauko iPhone. iPhone nawa ake da Allah? 17 ne ko ne ake? iPhone 16 latest. Yanzu wani sabon mashin ne ya fito, burinka ka samu wannan kuɗin masu yawa. To in dai ko har wannan shine burinka, wallahi ba za ka taɓa samu ba. Da tarkabun na tabaqan an tabaq. Rayuwa mataki mataki ne, kamar matattakalar bene ce haka rayuwa take. Za ka fara daga mataki na nawa? Na ɗaya. Ka taka nawa? Biyu. Ka tafi nawa? Uku. Ka tafi nawa? Huɗu. Kuma kun san matattakalar bene mafi yawa ba ta tafiya direct, akwai gurin hutawa ko? Na haka wani lokacin a wani matakin ma sai ka yi gaba sannan ka dawo me? Ka dawo baya. A haka za ka taka, ka taka, ka taka, ka taka, haka ka inda za ka. Mafi yawan mutanen da kuke gani mawadata, ni ɗan kasuwa ne, sun fara ne daga ƙasa. Mafiya yawan masu kuɗi a garin Kano, ban san Suleja ba. Na zauna a Suleja shekara ta 15, amma mu'amala ta mafi yawa a Abuja take. Ban san mutanen Suleja 'yan kasuwa ba. A Kano mafiya yawan 'yan kasuwa almajirai ne. Mafiya yawan manyan masu arziki 'yan kasuwa a Kano, 'yan kwari, almajirai ne. Me kawo su Kano? Almajirci da kuka sani, allazi wahidi, an kawo su karatu irin na almajirci. Amma kasancewar ba su raina sana'a ba, sai suka fara babakan an me? Wani zai fara yankan farce, yana yankan farce, yana yankan farce, sai ya ga dako, sai ya ga me? Dako ya fi masa yankan farce. Sai ya saba da wani a kasuwa, sai ya ce, "Kai, ka zo ka dinga dako a nan mana." Sai ya zo ya fara dako, yana dako, yana dako, yana dako, sai ya buɗe, sai a bashi tebur, shi ma sai ya me? Sai ya fara kasa kaya, yana kasawa da kaɗan da kaɗan, sai ya shago. Kai kuma ɗan gari da gidan babanka, ka ne masa kallon kaskantacce, almajirin makarantar Malam Ya'u ne misali, ko almajirin makarantar Malam Sale ne. Kana kallon sai yana yankan farce, yana yankan farce, sai ka ga ya daina yankan farce, yanzu ya fara dako, yana dako, yana dako. Wata ran sai ka je kasuwa ka gan shi da tebur, ya dan fara sai da wani abu. Duk ka ne mai kallon banza, tun ka ne mai kallon bai isa ba, bai isa ba, har ka zo ka ne mai kallon yanzu ya isa, har ya zo ya fi ƙarfin ka gan shi, ka durƙusa ka gaishe da shi. Kai kuma kana nan a matsayinka na ɗan gari, kana nan a ɗan garin dai, baka bar ɗan garin ba, amma an me? An wuce an baka. To da haka matasa, kar ku rena sana'a. Sannan kullum kada kanka ya kulle, ka buɗe ƙwaƙwalwarka, ka haska zuciyarka, ka ga menene za ka yi ka dogara da kanka. Sannan ka mai da buƙatarka ta wannan lokacin ita ce babbar buƙatarka. Ni buƙatata daga yau, mahaifina ya daina biya min kuɗin makaranta, in dinga biya wa kaina.
To a haka Allah sai ya ci gaba da sa maka me albarka. Allah yana kallon zuciyarka, kuma ba za ka yi gaggawa ba domin baka da babban buri. Na haka wannan shine abin da na tanada akan dabarun nema. Ni na gaya muku nawa dabarun me neman. To don haka kai ma sai ka buɗe ƙwaƙwalwarka a Suleja, kaga ta ina za ka kama, kuma zuwa ina ne Allah zai aje ka. Lokacin da na gama karatu na dawo Najeriya, na nemi aiki a ɓangarori daban-daban. Na nemi aiki a local government, ban samu ba, na koyarwa. Na nemi aiki a state government, ban samu ba. Na je gidan chairman, na je gidan education secretary, sanda nake koyarwa nan da na ce muku ana biya na 4,000. Na yi ta ƙoƙarin yadda zan samu koyarwa ta gwamnati, kasancewar ban san kowa ba, ban samu ba. Amma wallahi sai da ta kai lokacin da an ɗauko mun offer ta federal government, an zo an bani, an ce ga aiki, na ce ba zan ba. Na ce me? Ba zan yi ba. Kai, an yi mun tallan aiki a foreign affairs, na ce ba zan ba. Saboda me? Saboda na fara wani abu na sana'a tun daga ƙasa, kuma Allah ya kama mun, yanzu har na yi nisan da nake ganin ba na buƙatar wancan. Yanzu ina tunanin duk abokanmu da suke aikin gwamnati babu wanda ba na taimakawa. Allah ya dafa mana. Abin da za mu rufe da shi shine tattalin dukiya. Dama abubuwa uku ne ko? Dogaro da kai, dabarun nema, sai tattali na dukiya. To tattali na dukiya shine tattalin ɗan abin da aka samu, ɗan abin da ake da shi wanda Allah ya hore, to kada a yi almabozaranci. Gane? Idan aka ce tattali shine al-iqtisadu fil ma'ishati wasdun bayna al-israfi wal bukhli. Wato in an ce tattalin dukiya shine a samar da wani abu tsaka-tsaki tsakanin almabozaranci da ruwa. An gane? Kai ya zamo akwai almabozaranci, kuma kai ya zamo akwai ƙulumanci. An san ƙulumanci ko? Ba san ƙulumanci ba? Akwai rowa, tauri. Kada ka zamo danko, kuma kada ka zamo indararo, da abin da ya sauka kwararewa yake yi. Wannan shine abin da ake cewa tattali. Shi yasa wasu daga cikin malamai suka ce yu'til hikmata man yasha wa man yu'til hikmata faqad utiya khairan kathira. Malamai suka ce wannan hikimar abin da ake nufi da ita, daga cikin abin da take nufi akwai tattali na abin da aka samu. Sufyan ibn Hussein ya ce atadruna mal iqtisad, kun san menene tattali? Sai ya ce huwa shay laysa fihi ghulul wala taqsir, shine abu ya zamo babu wuce gona da iri, babu kuma me gazawa. Wuce gona da iri shine a samu almubazaranci, taqsiri kuma shine gazawa. Dan Allah ba rashin dabara ba ne a ci a matsayinka na matashi babban abin da ka mallaka a rayuwarka shine wayarka. Gani? Wani zaka same shi da iPhone ta 300,000. To wannan iPhone ɗin shine gaba ɗaya babban abin da ya mallaka a me? A duniya. Da an sace ta shine ya zama me? Ya zama baki. Da an sace ta zama me? Kuma wai ba mamaki ma yana sana'a. Abin da zai baka haushi, kaga matashi yana sana'a, ba ma wai sai masa akai ba, yana sana'a amma ƙoƙari yake yi a sana'ar da yake, da ya samu kuɗi ya sai Tecno Pop kaza, da ya samu kuɗi ya je ya ba da ita ya cika mai a bashi kaza. Ana nan ana nan sai ya ce to ai shi Tecno nan ma ya kamata ya koma Samsung, sai ya koma Samsung, Samsung kaza, Samsung kaza, Samsung kaza. Nan ma sai a dinga jansa ana tafiya sama, sai ya ce a kai haba ake magana Samsung, nan za a kai babban yaro ne sai dai iPhone. Na haka ana tafiya sai ka samu matashi da waya ta 500,000, ba shi da fili, ba shi da komai, kuma abinci ma sai an ba shi a gida. Haka wannan ai rashin dabara ne. Wannan ba kuma in wannan wayar ta fashe ko aka sace ta, shikenan kuma an riga an me, An riga an talauta shi. Shi yasa Ubangiji subhanahu wataala ya faɗa a cikin sifar ibadur Rahman: wallazina idza anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu wa kana baina dhalika qawama. Allah ya faɗa a cikin siffar bayan Allah masu rahama cewa su ne waɗanda in sun tashi kashe kuɗi to ba sa yin almabozaranci, kuma sannan ba sa yin me? Rowa. Wa kana baina zalika qawama. Dan haka tsaka-tsaki suke tsayawa. Kar ka gaza, kar ya zamanto cewa kana da hali da za ka ɗan riƙe waya, da za ka iya ɗan yin WhatsApp da ita, za ka ɗan iya ganin karatu, a ce ka riƙe irin wayan da san ɗaura mata mai kyau. An gane irin da ake sawa robali, a ce wai ka irin yan militsiyan nan ce wadda kuma sai an sa mata mai, sai an sa mata robali. To ka kai kuma ka wuce gona da iri. Na ka tsaya me? Ka tsaya daidai daidai, tsaka tsaki. Kar ka yi tafi sama can ka almubazaranci ka wuce ƙarfinka. Kada kuma ka me? Kada kuma ka kasa. Na haka wannan shine ake cewa iktisadi. Kada ya zamanto cewa ka fara sana'a ko kana koyon sana'a, a rana ɗaya kana samun 2,000, sannan kuma kana kashe 3,000. Kana samun nawa? 2,000, kana kashe nawa? To ba za ka taɓa gode wa ni'imar da Allah ya ma ba. Amma idan a rana a ce kana samun ₦2,000, sannan kuma buƙatar ka ta kullum ta nawa ce? Kana kashewa ₦1,000. Kana ajewa nawa kenan? Kana ajewa ₦1,000. Ita rayuwa ta samu, babban abin da ake so mutum ya samu shine me? Kwanciyar hankali da nutsuwa a cikin zuciya. An gane? Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce qad aflaha man aslama wa ruzika kafafan wa qanna'ahu Allahu fima ata. Allah sallam ya ce ya rabauta wanda Allah ya sa mai imani, kuma sannan Allah ya azurta shi daidai daidai, sannan Allah ya sa masa ƙana'a, yarda da me? Yarda da abin da Allah ya bashi. So da yawa za ku ga in mutum ya fara samun kuɗi sai ya zama ƙato. Wannan girman ba dole ba ne na abin da yake ci ne, a zuciyar ce ta me? Zuciyar ce ta sami me? Ta samu nutsuwa. Da za ka samu wani mai kuɗi da Allah ya jarrabe shi da tawayar tattalin arziki, ba karaya ba, da kuɗin ba babu ba, amma arzikinsa ya fara baya, sai ka ga yana me? Yana ramewa. Ga sai ga jikinsa ya lalace, saboda zuciyar ta sami me? Zuciyar ta samu matsala. To duk a lokacin da ya zamo buƙatarka a rayuwa ta fi abin da kake samu, to ba za ka taɓa samun nutsuwa ba, ba za ka taɓa samun kwanciyar hankali ba, kuma ba za ka taɓa gode wa ni'imar da Ubangiji subhanahu wata'ala ya yi maka ba. An gane? Allah ya samu dace. Don haka almubazzaranci abu ne wanda yake na zargi a kowanne irin hali. Kamar yadda zuwa cikin Alƙur'ani, Ubangiji subhanahu wata'ala da yake yin magana akan zakka, ya ce wa atu haqqahu yawma hasadihi, sai ya ce wala tusrifu innahu la yuhibbu almusrifin. Ya ce ku ba da haƙƙi na zakka ranar girbi, kuma kada ku yi almubazaranci, domin shi Ubangiji subhanahu wata'ala baya son masu almubazaranci. Haka nan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce kulu, ku ci, wa tasaddaqu, ku yi sadaka, walbasu, ku sanya tufafi, min ghairi israfin, ba tare da almubazaranci ba, wala makhyala, ko kuma girman kai. Kuma saboda muni na almubazaranci, Ubangiji subhanahu wata'ala ya siffanta al'ummomin da aka halaka, an halatta su ne, an halaka su ne saboda irin waɗannan abubuwa na almubazaranci. Allah ya ce wala tubadhiru tabdhira innal mubazzirina kanu ikhwana ash-shayatin wa kana ash-shaytanu li rabbih kafura. Alhamdulillah, ga malamai sun shigo na gaske, kuma dama Malam Nasir ka girgiza da yawa. Da haka abin da zan rufe da shi shine hadisin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wanda yake cewa manzo Allah sallam ya ce inna Allah kariha lakum salat. Ubangiji subhanahu wataala ya Karhanta muku abubuwa guda uku: alqila wa qal, qila da qala, wa kathratu su'al, da kuma yawan tambaya, wa ida'atul mal, da kuma ɓanna da abin da ake samu. Da haka taƙaice, iqtisadi shine mutum ya zamo tsaka-tsaki tsakanin almabozaranci da kuma ruwa. Haka ina ganin a nan zan takaita, amma kafin in gama zan ɗan lakase muku abubuwan da muka yi kamar yadda malam ya nema, kuma akwai tattaunawa sai mu daga baya. Abu na farko, mun yi magana akan dogaro da me? Da kai. Ko ina son wani a cikin ku ya kawo min nasi ɗaya na Alƙur'ani da na karanta akan dogaro da kai, sannan ya gaya min hadisi ɗaya da na karanta akan dogaro da kai, sannan kuma ya gaya min ƙissar mutum ɗaya da na bayar akan dogaro da kai. Zan ba da kyauta. Na'am, waye zai bani guda ukun? Na'am, man waye zai iya tunawa? Kai ne again? Shi ne ɗazuyin, shi ne shi ma mai abubuwa. Wani nake so. Aha, waye zai ba mu? Ina al'ami ne ke? Na'am, za ka baka zo da wuri ba. Aha, na'am. A'a, aya za ka fara kawa. Eh. Wa alanna law. Eh. To sai hadisi. Ala suq. Aha, to kissar mutum ɗaya. Annabawan da na kawo. Alaihi salatu wassalam, da kuma kiwon dabbobi. To alhamdulillah. Jazakallahu khair. To Allah ya saka da alkhairi. To abin da sai kuma dabarun nema, su kuma dabarun nema na ba ku labari na experience ɗina da na sha wurin nema da yanayin kasuwanci da yadda aka fara tun daga makaranta da kasuwanci da na iri-iri da kuma tunani da na dinga yi wurin laliban abin da za a yi, wanda based on wannan na ce kowa shi ma ya duba a Suleja da kewaye ya gani menene abin da zai iya dogo zai iya yi na sana'a, ya buɗe zuciyarsa kada kansa ya kulle, ya gani menene abin da zai iya dogaro wurin neman na kansa. Kar ka tsaya jiran aikin gwamnati, kar ka tsaya jiran in gama makaranta in samu aiki a federal government, kar ka jira, kar ka tsaya jiran sai na gama makaranta. Kun gani na baku labari ko tun daga harkar makaranta na yi ƙoƙari na ga yaya za a yi ya zama ni nake biya wa kaina kuɗin makaranta, ba mahaifina ba ne yake biya min. Kuma a wannan doron na cigaba tafiya har Ubangiji subhanahu wataala ya dora ni akan lamarin da ya dora ni akai. Abu na uku wanda na rufe da shi shine yaya me ake nufi da tattali na dukiya, da kuma yadda ya kamata a matsayinka na ɗan makaranta ko a matsayinka na ɗalibi ko a matsayinka na matashi ya zama kana tattala ɗan abin da kake samu. Ubangiji subhanahu wataala ya dace ya datar da mu. Abin da muka faɗa daidai, Ubangiji subhanahu wataala ya sa mana a mizani. Abin da muka kuskure kuma dama mahallin kuskure ne, ga kuma manya-manyan malamai sun ƙaraso. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Jazakumullahu khairan. Allah maɗaukaki ya sa mu amfana da abin da muka ji. ‘Yan uwa masu girma, na san za ku yarda cewa lallai mun samu manufofin wannan zama a wannan fefa da malam ya gabatar. Mun samu wayewa, mun ƙara, wato an ƙara wayar mana da kawunanmu, ko ba haka ba ne? Sannan mun ilmantu, haka kuma an zaburar da mu. Kuma yana daga cikin ɓangaren zaburarwan, bayan nassoshi da ƙissoshi da muka ji, malam ya ba mu misalai nashi na kansa na rayuwarsa. Wannan yana daga cikin lallai manufofin da ya sa muka zaɓi irin su malam.
Da muke ganin lallai za a samu abin koyi, domin wani lokacin aka ba da kissar waɗanda suka gabata can, sai mutum ya ga kamar ai wancan zamanin su ne. To lallai ko a wannan zamanin za mu ɗauki kyakkyawan koyi a irin wannan, a haɗa nema, neman halal, dogaro da kai, da kuma ilimi na addini, da ma duk wani abu da zai kawo ci gaba na rayuwa, domin muna buƙatan annumu ne almutakamil, muna buƙatan ci gaba ne a haɗa duk wani ɓangare, kar a bar wata kafa. Shi yasa kun ga duk tattaunawar maudu'o'in da ake yi sun taɓo duka ɓangarori ne na rayuwa. Wannan ɓangaren yana da matuƙar muhimmanci, kamar yadda malam ya fara da cewa muna buƙatan ruhi, muna da buƙatu na ruhi, muna da buƙatu na gangan jiki. To dole sai an haɗa su kafin a samu nasara. Allah Maɗaukaki ya taimake mu. Muna ƙara godiya malam, muna kuma roƙon Allah Maɗaukaki ya saka da alkhairi, ya ƙara wa rayuwa albarka, abubuwan da ake na nema da ayyuka na da'awa da karantarwa da ilmantarwa, Allah Maɗaukaki ya karɓa gaba ɗaya. Akwai ɗaya daga cikin malamai shi ma da muka gayyato saboda wannan maudu'i, dogaro da kai, dabarun nema da tattalin dukiya, ɗan uwa Malam Abdulkarim Shehu, wanda shi ma zai zo ya ɗora akan abubuwan da malam ya faɗa, ya ƙara wasu misalai da shi ma dai muke fatan za mu ji daga gare shi don zaburar da mu da kuma wayar mana da kai. Sannan shugaban zama gaba ɗaya, Imam Muhammadu Amin Ibrahim, shi ma ya ƙaraso. Shi zai zama a ƙarshe ko kuma zai tsokaci yanzu? Ok, to shi kenan. To shi Malam Amin zai dakata tukunna su malaman su ci gaba. A tattaunawan da za mu yi, za mu ba da lokaci, ku yi haƙuri, bari mu saurari Malam Abdulkarim insha Allah, ko da na minti 30 ne daga nan. To la ba'as. Za mu saurari malam insha Allah, bayan mun saurare shi sannan kuma sai a tattauna general. Musamman zan so in an zo tattaunawa mu yi amfani da wannan damar. Ana cewa in ka ji wani ba banza ba ko? Yawwa, mu yi amfani da wannan damar mu nemi shawarwari, mu yi tambayoyi akan na sani su ma ɗin da suke mana wa'annan jawaban za su ce su ma har yanzu akan hanya suke, suna fatan akwai inda suke so su cimma. To amma ko a yanzu muna ganin wasu alamomi da muke fata, wala nuzakki ala Allahi ahadan, amma dai muna kyautata zaton cewa ana kan hanya na irin abin da muke so a ce an cimma a rayuwar matasa. Don haka a shirya an zo wannan gabar za a ba da gudunmawa. Kar ku manta, tun a fom mun tattambaya mutum nawa ne ke da sana'o'i, mun tambayi kowa ya faɗi sana'arsa ko a aikin kasuwancinsa. Na ga akwai fom ɗin da waɗanda suka rubuta komai ba, blank. Kaga wannan yana daga cikin ƙalubale. Akwai waɗanda kuma sun rubuta amma su ma sun san sun ne rubuta ne kawai don cike fom. Amma dai ba su yi serious akan abin da suke yi ba. To wannan yana daga cikin manufofin wannan tattaunawan. Allah maɗaukaki ya samu dace. Don haka yanzu za mu gabatar da malam to shikenan, nan ɗin ma yayi ai. A'a, nan ɗin dai gaban da insha Allah. Kujerar ce dai kawai za a samu.